الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 11 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 114 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al'isna ashariya su'alun wa jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi tambaya ta 41: kaifa asbaha ulul azmi minar rusuli ulul azmi? Wai ya aka yi ulul azmi suka zama ulul azmi minar rusuli fi itiqadi shuyukh Shi'a, a cikin aqidan malaman Shi'a? Ulul azmi suka zama ulul azmi, ta ya suka zama? Suka ce bi hubbihim a immati Shi'a, saboda suna son imaman 'yan Shi'a ne suka zama, da ba su son su. To tambaya anan, sauran annabawan da ba su zama ba, su ba su son a immati Shi'a ne? Shine mafhumul mukhalafa. Kaji shirme ko? Girbo ma kai daraja na ƙarya, in ka samu Shi'a ko ka tashi kawai neman kima, neman daraja, neman kaza. Ga mutum kullum yana ƙoƙari yana ma jama'a ba kamana. Allah ya jama'a, akwai mutumin da aka ban labari, na kira kuma wanda ya bada labarin ya tabbatar. Na ce, kai kana wajen aka faɗi kaza? Ya ce baka ƙaryata shi ba. Ya ce yi mamaki ne kawai sai ya shiru. Wai wannan yake ba da labari, wai Mala Albani ya kira mu, wai ya ce wa duk cikinmu bai yadda da kowa kamar yadda ya yadda da shi ba. Na ce, a ina kai wannan? Na ce, mutum na kabari kana mai ƙarya? Mu muna raye kana mana ƙarya? Na ce, kana wajen ya faɗa? Ya ce yana wajen, kuma kai shiru. Na ce, Allah ya tsine maka albarka, ta shiga tafi. Ce ba zan ƙara hudda da kai ba, kai makareci ne kuma baka ƙaunar malam. Ai mai ƙarya kana ji don wani kawai zai gina maka shi wata daraja ta ƙarya, sai ka yadda da wannan? Kuma muna cewa muna hadisi. Na ce, na rantse da Allah, kai ka san ƙarya yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi. Mun gano wannan da kyau ko? Haba malam, kawai don kana neman ƙima. Shi Malam Albani akwai abin da yake a rufe ne? Eh, na rantse da Allah, in yana da bebe da wani hidden agenda, za ka ji a kaset. Duk wanda yake wani girim gim a gaban shi ya gama faɗin shi a kaset. Duk wanda ka ji bai faɗi ba ko, na rantse da Allah bai da wani quality a wurin shi. In ya ja ka a jika ka ji bai taɓa maganan ka ba, na rantse da Allah ba ka da wani quality. Ba kuma mutane ku tsautsayi ya sa kun ji kun wani abu, kawai sai ga mutum ya zace wai an ce ni kaza, ni an ce kaza, da kai da haka ce. To shine irin wannan kwaɗa kai na ƙarya da 'yan Shi'an nan suke yi. Kana suna kaza kuma kana irin waɗannan abubuwan. Yasa duk wanda bai daina irin waɗannan abubuwan ba a cikin mu ko milala sai mun cire shi a system ɗinmu. Domin so muke mu zama masu gaskiya, mu zo mutanen kirki, kiman mu na gaskiya ta kai mu, ba ƙoƙarin lalubo darajar da ba ƙarya ba. Shine Bahaushe yake cewa menene babu kwarjini, suka ciyawa ne, menene cusa kai ne babu kwarjini. Duk gaba cusa kan kuma an je sai harka kwatancen ka. Kaga ɓanna kenan, Allah ya kiyaye. Aure da Shekhuhum Almajlisi fi bihari zulumatihi.
Kun gane? Ya ce babban malamin su Almajlisi ya kawo a cikin Tekun Dufan shi. Amma me asalin sunan littafin? Biharul Anwar. Sai malai ce Biharu Zulumatihi. Baban girke babu ya bi unwan tafdilihim alal anbiya, fifita annaba wa menene imamansu alal anbiya wa ala jami'il khalqi. Kai, duk ma wani halitta sun ce annaba imaman sun fi su. Wa akhadha mithaqahum anhum, da kuma yadda aka ɗauki alkawari da annabawa za su bi imamai. Wa anil mala'ika, sannan sun fi mala'iku, kuma an yi alkawari da su ma mala'iku za su bi imamai. Wa ala sa'iril khalqi, haka imamai sun fi sauran halittu duka, kuma an yi alkawari da sauran halittu za su bi imamai. Wa anna ulul azmi inna ma saru ulul azmi bi hubbihim, wai ulul azmi sun zama ulul azmi ne saboda suna son a imma na Ahlul Baiti salawatullahi alaihim. Yanzu wannan magana ba ƙarya ba ce? Kuma limamai ne da naɗi da alkyabba fa suka yi ta. Yanzu ka ce ƙarya ne, sai wani ce ka ƙaryata mana shugaban ku, to maƙaryaci ne. Duk ko mutanen da shugabansu ya zama maƙaryaci sun yi asara. Allahi billahi jama'a, ba zan iya zama da al'umman da suka mai da ƙarya da cuta abin yi ba. Wallahi wallahi ba zan iya zama da su ba. Yanzu misali an jima an kaji ɗan tasha yi ƙarya, za ka ce ƙarya yi? Idan ɗan tasha ya cuta, za ka ce ya yi cuta? In yi rashin mutunci, za ka ce ya yi? Don miya cycle ɗin addini za ku zo da waɗannan abubuwan? Wa ce mutane ba su da policy, ba su da wani ra'ayi, ba su da wani abun da ya tsaya a kan shi. Wa kawacin da kana buƙata a baka albashi, ko a riƙa cewa kana ɗan leƙa dogon gini kana fitowa. Wai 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 wannan wai shirman wai shine da yawa cikin mutane suka zama sakar karu, ba san me suke yi ba. Jama'a, mu rayu a wannan iskancin mu mutu? Haba jama'a, Allah ba zai taba sabuwa a wannan iskancin da ni ba. Duk wani mai hankali ma ba zai yadda ba. Addinin ku ana gina shi da ƙarya, ana gina shi da cuta, ana gina shi da zalunci. Kun gano wannan? Kuma ku yadda kawai shi ku shiru, ba ku da bakin magana sai da aka yi da ku. Kun gano wannan? Allah shi kyauta. Shekaran jiya wani sakar ya zo waje na cikin yawanci irin sakar ƙarancin ya zo muka yi magana, ce to malam, ba za mu bar ginin nan ba. Na ce a na ce to annabi da ya zama ba za a yi gaskiya a maka ba ya bar Ka'aba. Sai tiris. Na ce kar ka zama sakare. Na ce poli yawan mutanen ta yafi mutanenku, yawan gine-ginen ta yafi kaza, yawan kaza yafi kaza. Me yasa baka zo kai rigima kai dan jihar Kaduna ba ne kai waɗannan abubuwan? Baka da haƙƙi a wurin a matsayin kan dan jiha? Ce me yasa kuke haka? Wa an zo lallashi na ne. Na ce ni ba wani zai lallashe ni, ko in za ka lallashe ni sai an tuba kuma sai an yi hukunci. Ba zai yi malam mu ƙara rayuwar muna cewa za mu bi gaskiya, mu rufe malaman ɗariƙa, mu rufe malaman shi'a, mu rufe gwamnati, mu rufe kaza, ai kace kace da su saboda rashin gaskiya, sai wasu 'yan iska a cikin mu su yi su sai a rufa musu. Munafinci kenan. Dama tun farko da muka fara ka ce mana munafikai a zauna lafiya. Ce tuni ba zan zama munafiki ba, kuma ba za a munafinci da ni ba. Duk wanda aka san yayi ba daidai ba, kowa sai an hukunta shi. Gani ga wani isa wani tsoron Allah. Kuma sata da ake, kowa sai ya dada abin da ya sata. To halan kai baka son zaman lafiyanci. Dama na gaya muku sanda kuka nemi ni sulhu Gusau, ana kai muku ka'idojin sulhu na guda 63. Kun gano wannan? Sai an cika. In ba cika wannan ba, kullun ya amul ala shakilati. Ba dai akwai lahira ba? Ai mutuwan ne ta haifar da abin da ya faru ko? Wata ma za ta zo ai. An fahimci wannan? Na ce ni ba za a yi sulhu da ni ba sai an cika waɗannan abubuwan guda 63. In ba a cika ba, ni ba na ciki. Kuma abubuwan nan guda 63 ba nawa ko ɗaya a ciki. Inda nawa a ciki sai sun kai 160, don ni nawa kaɗai sun fi 100. An gano wannan? Zan zo in yi kasa da akan waɗannan abubuwan guda 60 ɗin.
So dama haka malin yi mana ai. Duk abin da ba barkewa yake ba, zan barke datse akan waɗannan abubuwan, sai na karanto duka. An yi kaza, ga dalilai, ga hukunci, to a yi. An yi kaza, ga dalilai, ga hukunci, kaza kaza kaza, da buga misalai da kiran sunaye. In ba aka kai ba jama'a, ba mu taɓa zaman lafiya. Mu waye gari muna rayuwa kan ƙarya da yaudara. Kar Allah ya raya da cikin jama'an da suke maƙaryata kuma in yadda tafi da su. Me yasa muka ƙi shi'a? Ba ƙarya suke yi ba? Yanzu wannan ba ƙarya suke yi ba? Kuma ba limami ne wannan ƙaryan ba? Barka ji wannan ɗan iskan maƙaryacin, barka ji. Ya ce a cikin Bihar Anwar, mujalladi na 27, wanda ya kai ya rubuta littafin mujalladi har 27. Wannan Bihar Anwar ya fi mujalladi 150 fa. Malami ne amma ɗan iska ne ko makaryaci ne. Kun gano wannan da kyau ko? A sai wani jahili da bai iya huɗu batul haja ba sai zo ya riƙa muku ƙarya, shi ne sai ku shiru. A cin da wannan namu ne, wa ma ana illa min guzayya kenan. In gawar gawaitu la yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu. Kawai sai ga kawai duk kawai kuna bi kun yi shiru, kun zama bayi. Yasa ciyaman in za ku iya ku je sai kun dawo, amma sarkin shi yana nan a nan, ba inda zai ci. Kun gano wannan da kyau ko? Ba inda za mu ci, mu sai an yi gaskiya fa, kuma za mu ci gaba da karawa da duk wani makareci. Allah malam ba zai taɓa yiwa ba. Sai kar wanda ya ƙara zuwa ya same ni wai akan cewa wai ya kamata a zo a yi nuku-nuku da cuwa-cuwa da ni. Kar wanda ya ƙara, duk wanda ya ƙara kuma zan mare shi kowaye. Shekara 3 na yadda ƙwallon mangwar na huta da kuda. Ku rabu da ni da Allah, ku rabu da ni. Ni ba na buƙatar duk wani mara gaskiya. Allah ya kiyaye. To a cikin Bihar al-Anwar a mujalladi na 26, shafi na 260 da ka shafi na 200, malam mutumin da ya iya rubuta littafi mai wannan yawan amma makaryaci ne kuma. Shi kenan kawai sai mu ce tocin da dai ana tare bayan da aka iya to a rufa. Sai kun je lahira Allah zai tsine muku albarka kuma ta tashi. Kitabul Imama, abwab sa'ir fadailihim wa manaqibihim wa gharaib, dole sai da gara'ib wa gara'ib shu'unihim. To waɗannan abubuwa ya kada ku haddace. Idan yan sha sun ɗauko magana da haka za ku kwantar da su, in ba ka ba za ku iya ba. An gane shi za jama'a duk wanda muke tare da shi ko don Allah ya tsaya mu gaskiya. Duk abu na gaskiya zama kana kanta, duk abin da ba na gaskiya ba ko wallahi ko wahala za ka ci. Yanzu mata ba da ku muke karanta allimu auladukum akhlaqar rasul ba? Eh, ba suna cewa ka bar gaskiya ko kashe ka za a yi ba? Ka bar gaskiya ko duk abin da za ka rasa ka rasa, ko ba faɗi ba? Ko jiya mun karanta daga Sayyidina Umar, nan mun karanta Tawus Hajjaji ya ce yimna mutumin kirki ne, haka ne? Ya ce wannan girman mai girma da darajar mai daraja da duk abin da za a yi mai bai sawa ya ga gaskiya ya take ta, haka ne? Da ya faɗa gaskiya Hajjaji ba kuɗi ya bashi ba, darhami 10,000 ya bashi. Don tambayan shi ya yi, me za ka ba mu labari game da hakimin ƙauyenku? Ya ce ka babban mutum kenan ya yi ƙiba. Sai ce ba ƙiba na tambaye ka ba, adalcin shi da mutuncin shi. Ce a an haka ne wannan mugu ne. Ya ce to don me baka kai ƙaran shi wajen na sama da shi ba? Ya ce tab, ai babban mugu kenan. Ya ce a kuma ka san yayin nashi? Ya ce na sani, yalla ya kai ni. Gani? Ya ce to a cikin Larabawa wata ƙabila ne ta fi kowane daraja? Ya ce Ƙuraish. Ya ce saboda me? Ya ce saboda annaba a cikinsu yake. Ya ce a cikin Larabawa wace ƙabila ne mafi sharri? Ya ce Saƙif. Ya ce saboda me? Ya ce saboda Hajjaji a ciki yake. Hajjaji bin Yusuf Sakafi. Ya irgo dirhami 10,000 ya ce riƙe ka sha ruwa. Ya ce wannan girman mai girma bai sa ya ɓoye gaskiya.
Jama'a, wai mu sai mu rayu mun ce muna bin salaf. Ni ko in ba za a yi waɗannan abubuwan da ake faɗi ba ko, ni sai in fita ma salafiyan yi kawai, sai in je in zama ɗan iskan gari. Ni ko in ba zan yi salafiyanci ba ko, to ni ga zan zama. Saboda gara ka dimurmushi iskancin ka kawai. Amma mun zo mun ce za mu yi addini, kuma addinin an shigo da ƙarya, kuma a ce wai da wane da wane ne, wai a bar ƙaryar. Kuma ina da bakin magana, ina da yadda zan yi. Jama'a, ni fa ban shigo harkan da a wannan ba sai da na shirya. Ni ban je na zauna ina jiran wai kaman albashi ba, ba sai in gaura maka mari da albashin naka ba. Dole ne sai mun zama masu gaskiya, ko da tsiya ko da arziki. Amma irin abubuwan da ustazai suke ya kamata su daina wallahi. Ya kamata ustazai su daina waɗannan abubuwan. Malam, ustazai da yawa sun zama makaryata. Da yawa Ustaz zai zauna ya tara mutane dinga masu ƙarya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.